Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu dai daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai a yanzu haka, kamar yadda za ku ji, bayan shekara 63 da samun 'yancin kai, babu wani abu da dimokuraɗiyya ta amfana mana face zalunci, kamar yadda dai za ku ji daga bakin wani matashi daga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda yake kokawa akan cewar babu abinci, babu kiwon lafiya, babu karatu ingantacce, babu wutan NEPA, har da za a zo a nemi musu barazana da dimokuraɗiyya. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin sauraron rahoton da muke ɗauke da shi daga Jamhuriyar Nijar ɗin a wannan rana ta Asabar, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Satumba shekara ta 2023. Ga dai rahoton abin da yake faruwa daga Jamhuriyar Nijar ɗin, sai a yi sauraro lafiya.
Ikon da za mu shekara 60 har da uku da samun incin kai, an kasa wadata mu da abinci, an kasa wadata mu da kiwon lahiya, an kasa wadata mu da karatu ingantacce, an kasa wadata mu da huta. Yau ana mana barazana da abinci da huta bayan shekara 60. Don haka 'yan siyasan mu, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu tuna wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Haka kuma ku tuna ranar da za ku haɗu da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kun cuci talaka Nijar, su ba su sani ba, kuna kallon su jahilai marasa ilmi, ba su karatu ba, ba su waye ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah ya kiyaye duk abin da kuke aikata, ku kun mamanta, Allah zai muku sakamako akai. Da haka wannan al'umma ta yi muku goma na arziki, ta biya muku karatu ko dala. Duk waɗanda ke da madahan iko yanzu manya-manya, mahi yawansu duk 'ya'yan talaka na, duk école publique sun kai. Haka an ka ɗauki nauyin karatunku, wasu waje, wasu cikin gida, wasu a biya muku formation ku ƙare, ku zo a baku aiki, ku yi aiki, a baku matsayi, har Allah ya taimake ka ya baka matsayin minista ko ya baka matsayin shugaban ƙasa, kuma ka komo kana cewa a zo a yi bombardement wannan ƙasa. Tsakani da Allah, ka yi ma wannan ƙasa adalci? Tsakani da Allah, ka kyautata ma danginka? Jama'a, wannan hali ne wanda yake ba hali wanda yake mai kyau ba. Da haka ya kamata a ce duk abin da an kai mana, mu san cewa ƙasar mu tana gaban mu, mu san cewa ƙasar mu ta yi muna komi, ta yi muna kowa. Za mu iya ba da rayukanmu don mu kare mutuncin mu, kare addinin mu, mu kare mutuncin ƙasar mu. Amma wannan hali na rashin ko oho da al'umma da 'yan siyasar mu suke yi, na rashin tausayin al'umma, wannan hali ne wanda ke ba hali na ƙwarai ba. Da haka muke kira daga nan da babban murya ga tsohon shugaban ƙasa, wanga kira shine na biyu, tsohon shugaban ƙasar Nijar, ya dibi girman Allah, ya ji tsoron Allah, ya tausaya ma wa'annan talakawan wanda sun ka zaɓe shi, wanda yake so ya mulka ko ya dawo ya mulka. Wanga turawan da ke takama da cewa kai ba kai démissionner ba, saboda kai za su zo su yi bombardement talakawanka wanda kake so ka yi iko. To ya kamata ka ji tsoron Allah, ka yi démissionner, ka kiyaye jinin talakanka, saboda iko ana yin shi na saboda talaka. Ku da kanku kun ka ce démocratie, c'est le pouvoir du peuple, pas le peuple pour le peuple. To ka zo ka sa an zo pouvoir in na peuple ne, so Allah ya kaddara an hamɓarar da kai, wani ya zo ya ɗoka. Bayan ya ɗoka, an nuna an yarda da shi. Kai kuma an ce ba yarda da shi ba, in kaga za a kashe ƴan uwanka, za ka ce ya kamata a ce ni ka sallama. Sannan kuma pour le peuple, to peuple ɗin nan aka zo a kashe don kusan demokarasiya zalunci. A kashe peuple ɗin da za a iko da su saboda a tsaye da demokarasiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, ya tausaya muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanuwan 'yan ƙasar mu Nijar, mu zama tsinciya maɗaurin ɗaya. Da haka ina kira ga wa'anda Allah ya jarabe su suna da wani matsayi sun karasa, ko wanda suke da masu parti wanda yake na iko wanda an ka hamɓarar da su, ku dibi girman Allah, ku tausaya, ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma talakan da kuka so ku mulka. Ba dan an in hankali ya gushe, hankali ake sa a nemo shi. In kun zo kun sa kun yi abin da yasa an ka samu baraka, an ka zo an ka Kashe talakan ga, halbin su za ku yi iko, kowa za ku yi iko. Sannan kuma kuna dibin shi kenan kawai saboda ikon ku, saboda demokarasiyar ku, a zo a kashe talaka don ku ku koma iko. Kuna kuma wannan talakan ba kowa ba, musulmi, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk mahiyan guda an ce Allahu akbar kun yi masallaci. Ya za ku kasance in kun haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashi alƙiyama kun yi sababin kashe al'ummar shi? Da haka muna kira ga dukkanin 'yan Nijar gabaki ɗaya, mu san Nijar tamu ce mu duka. Mu san abin da ke tsakaninmu mu aje shi, mu kan mu jawo mu ƙasarmu abin da zai wargaza ta. Kan mu jawo mu ƙasarmu abin da zai wargaza ta. In kuna da abin da za ku hita ku bar ƙasa, wasu suna nan ba su da, kuma ƴan uwanku ne, danginku ne, suna nan cikin ƙasa suke. Da haka duk abin da ya zo zai shahe ka. Don haka da yake ba mu san yaƙi ba, to ya kamata mu yi hattara. Sannan kuma mu san cewa duk abin da muka aikata akwai ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaida mu, zai yi mana hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muke, ya kare mu da makircin masu makirci, da sharrin masu sharri, da munahicin masu munahici. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka wanda suke maɗaukaka, kamar yadda ka kare mu kake nuna mana ayoyinka da ƙudurarka cewa sai abin da ka ga dama zai faru. Allah subhanahu wa ta'ala, ka kare wannan ƙasa ta mu, ka kare ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Wa'anda ke nuhin mu da sharri, wanda mun ka sani da wa'anda ba mu sani ba, na cikin gida da na waje, na bayyane da na ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala ka maida musu sharrin su da makircin su da minahicin su da ƙetar su da ganin kyashin su zuwa ga Allah, ka maida shi zuwa gare su ya rabbal alamin. Nan za mu ja birki mu tsaya a cikin wannan karo, sai karo na gaba insha Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen abin da muke ɗauke da shi kenan yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kuka saurari muryar wani matashi daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda yake zayyana cewar shekara 63 da samun 'yancin kai a jamhuriyar Nijar ɗin, amma babu wani abu da demokuraɗiyyar ta amfana musu face zalunci, inda ya koka da cewar babu isasshen abinci, babu kiwon lafiya, babu ilimi ingantacce, babu wuta, babu ruwa, amma sai dai a zo a nemi musu barazana da demokuraɗiyya. Don haka babu abin da demokuraɗiyyar ta amfana musu, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. Inda ya kira da shugaba Muhammad Bazoum akan ya kuka ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala domin akwai mutuwa. Haka zalika ya kira da jagorori a jamhuriyar Nijar ɗin. To alamu dai na nuna wannan bawan Allah na goyon bayan sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya koka da shekara 63 da fara demokuraɗiyya amma ba abin da ta amfana musu. Wanda dai a halin yanzu, mai sauraro, in ba za ka manta ba, ana ta wakaciwa tashi a jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan da sojoji suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum akan kujerarsa, Janar Tchiani yake jagoranci a ƙasar kimanin watanni 2 kenan. Yayin da 'yan ƙasa suke ta nuna goyon bayansu ga shugaba juyin mulkin, wato shugaba Janar Tchiani, tare da ƙin amincewa da dawo da shugaba Muhammad Bazoum, wato mulkin demokuraɗiyya kenan, wanda a halin yanzu Janar Tchiani yana ta karɓar barazana daga ƙungiyoyi da dama irin su ECOWAS da kuma ƙasar Faransa, wanda suke ta yunƙurin sai sun hamɓarar da shi an dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkinsa. Hakan ta jawo shugaban ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ba wa Janar Tchiani mako 2 har a baya domin dawo da mulkin. Hakan ya yi watsi da wannan makon da ya bashi. Haka zalika a yanzu haka ya bashi watanni 9 domin dawo da mulki ga farar hula, amma dai Janar Tchiani ya yi watsi da wannan wa'adi da aka bashi. Alamu dai na nuna mutanen jamhuriyar Nijar na cikin farin ciki da murna sakamakon mulkin Tchiani a yanzu haka. To da haka da haka dai muke roƙo tare da fatan alkhairi ga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa juyin mulkin ya zamo alkhairi a tare da su, ya kuma kawo musu zaman lafiya, ɗauki da kwanciyar hankali.
Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.